Against security challenges in the state. Hence, the state government decided to organize the seminar to achieve the set objective. The special advisor commended Governor Aminu Bello Masari for providing all the needed logistics for the seminar, noting that the state government will continue to partner with the journalists in addressing the security threats in the state. The state chairman of the Nigeria Union of Journalists, Comrade Tukur Hassan Dan Ali, informed the governor that journalists in the state are determined to assist his administration in its effort to address the security challenges facing some parts of the state. He urged the participants to make judicious utilization of the knowledge acquired by putting it into practice for the attainment of the set objective. Other speakers at the occasion include the representative of the Emir of Katsina, the Kauran Katsina, Alhaji Nuhu Abdulkadir, Abubakar Ahmad from the News Agency of Nigeria, and Hamis Kabir of the Daily Trust newspaper, as well as the Chief Imam of Banu Kumasi Juma'at Masjid, Ustaz Samu Bakori, among others. During the seminar, Dr. Samaila Balarabe from the Department of Mass Communication, Hassan Usman Katsina Polytechnic, presented a paper on a topic, "Media as a Tool in the Fight Against Banditry and Other Crimes," while Dr. Mukhtar El Qasim presented on misuse of social and conventional media during security challenges. Similarly, Dr. Bashir Usman Ruwangodia presented another paper on media and security relationship in democratic regime. Presentation of certificates to the participants was among the highlights of the seminar. That ends the report.
Governor Aminu Bello Masari has launched the distribution of drugs and other medical facilities procured by the state government. The drugs and the medical facilities worth millions of naira are to be distributed to health institutions across the state. Details of the report will be brought to you in our subsequent bulletin. Katsina State Deputy Governor Alhaji Mannir Yakubu has acknowledged the contribution of journalists towards actualizing the current state administration's restoration agenda. Alhaji Mannir Yakubu stated this when he received the executive members of KTTV Chapel of the Nigeria Union of Journalists, led by its Grand Patron, on a courtesy visit. Details of the report to be brought to you in our subsequent bulletin. Katsina State government has assured its readiness to partner with any association willing to contribute towards the development of the state. The secretary to the government of the state, Alhaji Mustapha Mohammed Inuwa, gave the assurance when he received members of Contact and Mobilization Forum of 11 local government of Katsina Zone on a courtesy visit. Correspondent Muhammad Rabiu Gapai was there for KTTV News.
The secretary to the government of the state, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, expressed delight over the visit and assured that the state government will give all the necessary support and cooperation to the association to enable it to achieve its objectives. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa describes the activities of 11 local governments Youth Contact Mobilization Forum as welcome development. The secretary to the government of the state, who attributed the current security facing the state to the influence of drug abuse, called on the forum to sensitize the youth to against its danger. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa charged them to continue seeking Islamic and Western education for the overall development of the state. Earlier, the chairman of Katsina Zone 11 Local Government Youth Contact and Mobilization Forum, Comrade Jamilu Abdulhamid, said the visit was meant to solicit the support and cooperation of the secretary to the government of the state towards the activities of the association. Comrade Jamilu Abdulhamid highlighted the activities of the association to include assisting less privileged in the society as well as sensitizing people on government policies and programs. Muhammad Rabiu Gapai reporting for KTTV News.
About 6,000 participants have so far been registered for Katsina State National Hunt Talent Challenge initiated by the state government.
The coordinator of the program, Alhaji Faisal Jafar Rafindadi, disclosed this during the launching and distribution of registration forms for the participants at Daura Local Government. Legislative correspondent Suleiman Gambo Kofar Bai has detailed the report.
The coordinator explained that the program is aimed at selecting youth with talent, irrespective of acquiring Western education, to support them to become more relevant in the society. Alhaji Faisal Jafar says the initiative is part of the commitments of Governor Aminu Bello Masari towards empowering youth to be self-reliant. He therefore urged traditional, religious and other community leaders to ensure that genuine talents are selected in all the local governments under Daura Emirate. A member of the committee from the National Television Authority, Abuja, Hajiya Fatima Abbas Hassan, explained that the participants of the Hunt Talent Challenge should be between 7 to 40 years of age. Hajiya Fatima Abbas Hassan said experts have been engaged to ensure proper screening of the participants after the registration. She said the completed forms are to be submitted before 8th of February for subsequent screening. On behalf of the local governments under Daura Emirate, the head of Daura Local Government Administration, Alhaji Hussein Umar Rafindadi, described the initiative as a right step toward assisting talented youth to showcase what the Almighty bestowed on them for the development of society. Similarly, the Magajin Garin Daura commended the state government for the initiative and assured of the traditional leader support for the attainment of success. In the meantime, the committee for Katsina National Talent Hunt Challenge has paid a courtesy visit to the Emir of Daura, Alhaji Umar Faruk Umar. The Emir says the initiative will go a long way in empowering youth to utilize their talent in contributing toward the socio-economic development of society. Alhaji Umar Faruk Umar charged all the stakeholders to search all the nooks and crannies of the area to benefit from the programs. Earlier, the special advisor on higher education, Malam Bashir Usman Ruwan Godiya, and the Katsina National Talent Hunt Coordinator, Alhaji Faisal Jafar, told the Emir that the visit was meant to solicit for the fatherly support and advice. Suleiman Gambo Kofar Bai, KTTV News.
We have more news and reports after the commercial break. Don't go away.
You fit to do anything with the number. Everything easy, no long thing with 444. No dey scatter your brain with plenty numbers. Abeg you ja ja ja, daddy number 444. Ọ̀rẹ́ mi má lọ fọ́, ó jẹ́ sáré lọ 444. Mo ní má fọ́, má lọ gọ̀. Control code dey your hand. 444, ó pọ̀, ó pọ̀. Four mẹ́ta is a metaphor. You can charge for airtime, jọ. You can subscribe for data, jọ, jọ, jọ. Anywhere you dey, whatever you do, you can use the number. Oh, yo, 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 yo.
Airtel, the smart.
Welcome back. The management of Umaru Musa Yar'Adua University, Katsina, is fine-tuning strategies to establish the Department of Chemical Engineering with a view to helping in accelerating the growth of the society. The Vice Chancellor of the university, Professor Sanusi Mamman, dropped the hint at a reception organized in honor of Dr. Abdulhamid Ahmed, who was recently promoted to the rank of Professor of Medical Parasitology. Professor Sanusi Mamman said apart from chemical engineering, there are other numerous courses to be mounted in the different departments of the university for its optimal progress within its peers. He also spoke on the plans to establish the Department of International Relations to open up more opportunities for the young university and its staff who will contribute in the development of diplomatic matters not only in Africa but in other continents of the world. The Vice Chancellor therefore encouraged the staff to strive hard to publish research papers in high-impact journals to accelerate their promotions, and that the university management will support any academic staff willing to undertake a research that will impact positively on the society. The Vice Chancellor noted the importance of publications in reputable academic journals, especially with the current high global competitions in the academia. Professor Sanusi Mamman expressed pleasure over the positive roles Of the state government in gingering the university to achieve its goals. People of Katsina State have been called upon to support security agencies in the fight against insecurity in the state. The chairman of Human Rights Network of Nigeria, Comrade Haruna Ayagi, made the call in an interview with newsmen at Madugu House in Katsina Metropolis. Correspondent Dahiru Abba has details of the report.
Comrade A.A. Haruna explained that they were in Katsina for 2 days working visit to sensitize the general public on the activities of the organization and the need for people to support them in discharging their duties. Comrade Haruna commended Governor Aminu Bello Masari for his support to human rights organizations in the state and his commitments in ensuring peace and stability to reign in the state. The chairman called on members of the organization to always work hard in protecting the less privileged members in the society. He stated that the effort of protecting the right of the less privileged is the duty of all, hence the need for all members of the public to support their activities. Comrade Haruna Ayagi applauded the effort of the security agents in their fight against banditry, kidnapping and other criminal activities across the state. Comrade Haruna spoke at length on the challenges being faced by the organization in Katsina State, to include office accommodation and vehicle. The chairman charged media organizations in the state to support them in enlightening people on the activities of the organizations for more development. He called for more prayers for Allah's intervention against the security challenges facing some parts of the state and the country as a whole. Dahiru Abba reporting for KTTV News.
Bindawa Local Education Authority has organized a send-forth in honor of some of its staff who retired from service. The event, held at the premises of Local Education Authority, also featured presentation of award to the recipients. Those honored are Saad Abubakar, Abdulrazak Dan Asibi, Abdurrahman Salisu and Mani Aladi, among others. Speaking during the occasion, the Bindawa Local Government Education Secretary, Alhaji Nuruddin Yusuf Bindawa, described the retired officers as hardworking and dedicated staff. Alhaji Nuruddin Yusuf, while congratulating them for successful retire from public service, charged them to continue exhibiting good morals. He called on other staff to emulate the retired officers by remaining punctual and showing sincerity in the discharge of their responsibilities. In a remark, the Education Quality Assurance Officer of the area, Alhaji Siraju Ali, commended the Education Authority for honoring the retired officers. On behalf of the celebrant, Alhaji Mani Aladi appreciated the honor done to them and prayed for successful retirement to other staff. Governor Aminu Bello Masari has condoled the State Commissioner for Youth and Social Development, Alhaji Sani Danlami, over the death of his mother, Hajia Adama Ali. The governor paid the condolence visit along with his deputy, Alhaji Mannir Yakubu, and some government officials. On arrival at the family residence of the commissioner at Rahmawa Quarters in the metropolis, Governor Aminu Bello Masari and his entourage were received by the Commissioner for Youth and Social Development, Alhaji Sani Aliyu Danlami, his relations and close associates. Prayers were offered for the repose of the soul of the deceased and for the family to have the courage to bear the loss. Governor Aminu Bello Masari equally prayed Allah to forgive the deceased shortcomings and reward her with Jannatul Firdausi. Hajia Adama Ali died last Friday following an illness and left behind seven children. Among the children include the State Commissioner for Youth and Social Development, Alhaji Sani Aliyu Danlami. May her soul rest in peace. Amen. And with that, we conclude news tonight from our news desk. Thanks for watching.
Suka ce na zaune dai bai ga gari ba, kuma idan baka san gari ba to saurari daka. Ma'abota son ingantattun kayan furniture na ɗaki ko ofis, to albishirinku, Umar Stores Shopping Mall, ɗaya tamkar da goma. Idan ana magana wurin da ake samun kaya masu aminci na furniture, tuni sun yi zarra a wannan harkar, domin a wurin Umar Stores ake samun kujerun alfarma da gadaje da duniya ke yayi, irin na ƙasashen ƙetare kamar na ƙasar Saudiya, Dubai, China, Italy da ƙasar Turkiya, irin su Queen's Bed, Angel Bed, Diamond Bed, Blue Dreams da kuma King's Bed. A ɓangaren kujeru kuwa idanuwanku su ne shaida, domin muna da su nau'i nau'i. Muna sayar da ɗakin adana sutura wato wardrobe, show glass ɗan yayi, teburin cin abinci da table, da kuma teburi na sa a ɗakin taro da kujerun shi. Masu buƙatar kayan kallo da kayan kicin, Alhaji Umaru ya la'akari da buƙatunku. Fridge fridge, injinan wanki, mata masu buƙatar atamfofi na shiga tsara da lesussuka 'yan yayi masu aji irin naku, muna da kayan 'yan kanti na maza da mata, takalman sawa da jikuna, kayan wasannin yara akwai su sai kun darje. Sannan mun yi shiri na musamman na amfani da na'urar cire kuɗi nan take wato POS machine don kawo sauƙi ga abokan hulɗa. Umar Store Shopping Mall na nan akan titin IBB akan hanyar zuwa babban masallacin Juma'a na Ƙofar Soro na birnin Katsina, ko kuma sabon shagonmu na Umar Stores and Discount Limited da ke kan titin zuwa tsohuwar CBN, yana kallon sabon bankin First Bank. Umar Store Shopping Mall, ku zo da alheri ku tafi da alheri.
Umar Stores and Discount Service na haskawa.
The Senate of Umaru Musa Yar'adua University, Katsina, has approved the reopening of the institution and the commencement of academic activities. The approval was arrived at following the consideration of a memorandum at the special meeting of the Senate held on Tuesday, 12th of January 2021. The Senate therefore approved the continuation of the students' registration exercise from 11th to 17th January 2021, while academic activities are to begin from the 18th January 2021. All students who are yet to complete their registration are strongly advised to strictly adhere to the timeline given for the completion of the registration to avoid forfeiting their studentship. Announcer Nasir Bello, Registrar.
Height International College is an ideal automated school system designed for nursery, primary and secondary school with the aim of increasing efficiency and promoting ICT image. Silicon High International College, Katsina, is a center of academic excellence. It offers your children a conducive atmosphere for learning. The college has highly educated and experienced teachers with modern teaching aids in order to provide a veritable e-learning platform to our youths with a vision of developing functional digital skills through computer-based tests, PC tablets. The nursery and primary sections will not be using smart boards for classes, but will be having an interactive classroom session where they will be introduced to e-learning gradually as they progress to secondary school. Each secondary school student is entitled to a tab.
The sale of admission forms into Nursery 1 to 3, Primary 1 to 3, and JSS 1 to 3 is on at the school premises, number 1 Turaki Sani Stores Road, Commercial Layout, Gidan Dawa, Katsina.
You can contact us at 08036372567 or 09053959983 or 08035888483 or our website address at https://www.siliconhigh.school.ng or our email address at emailinfo@siliconhigh.school.ng. Parents and guardians can register online on the above address.
Labaran na daren yau: an shirya wani taron bita na kwana ɗaya ga 'yan jarida akan tsaro. Gwamna Aminu Bello Masari ya kaddamar da rarraba magunguna ga cibiyoyin kula da lafiya. Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta shirya tsaf domin kafa sashen nazarin kimiyyar hada sinadarai.
Kallon gidan talabijin na jihar Katsina, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga kuma fassarar labaran wanda ni Dahiru Abba zan karanto. An buɗe wani taron ƙara ma juna sani na wuni ɗaya akan yadda za a inganta tsaro ta hanyar aikin jarida a Katsina. Taron ƙara ma juna sanin, wanda ya gudana a ɗakin taron hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi, ya samu halartar 'yan jarida, jami'an yada labaran ƙananan hukumomi da masu amfani da kafar sadarwa ta zamani daga sassa daban-daban na jihar nan. Wakilinmu Ahmad Muktar Uthman na ɗauke da cikakken rahoton.
Wannan taron horaswa dai ofishin mai ba gwamna shawara akan harkokin tsaro haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Katsina ne suka shirya shi. Da yake buɗe wannan taro, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana shi a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, lura da irin gudunmuwar da 'yan jarida ke bayarwa ta fuskar tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana kafafen yada labaru a matsayin wani babban ginshiki da ke bayar da gudunmuwa ta fuskar tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. A sabili da haka, akwai buƙatar ko da yaushe su kasance masu yin taka tsantsan wajen gabatar da rahotanninsu akan harkokin tsaro. Ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai ga manema labaru akan ko da yaushe su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen gabatar da rahotanninsu. Gwamnan ya kuma yi kira a gare su akan ko da yaushe su yi kyakkyawan amfani da dokokin aikinsu. Sai bayyana damuwa akan halayyar wasu masu amfani da kafafen sadarwa na zamani da kuma kafafen yada labaru na zamani akan yada labarun kanzon kurege. A jawabinsa, mai ba gwamna shawara akan harkokin tsaro Alhaji Ibrahim Ahmad Katsina ya ce kafar yada labaru na bayar da ɗimbin gudunmuwa ta fuskar yaƙi da ayyukan ta'addanci. A sabili da haka ne gwamnatin jiha ta yanke shawarar shirya wannan taron horaswa domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mai ba gwamna shawarar ya kuma yaba wa Gwamna Aminu Bello Masari akan samar da dukkanin abin da ya kamata domin gudanar da wannan taro. Sai bayyana cewa gwamnatin jiha za ta ci gaba da haɗin gwiwa da ma'aikatan jarida wajen shawo kan matsalolin tsaro da ke addabar wasu sassan jihar nan. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Katsina, Comrade Tukur Hassan Dan Ali, ya faɗa wa gwamnan cewa ma'aikatan jarida a jihar nan za su ci gaba da bayar da gudunmuwa ga gwamnatin sa a ƙoƙarin da take yi na shawo kan matsalar tsaro da ke addabar wasu sassan jihar. Ya kuma yi kira ga mahalartan akan su yi kyakkyawan amfani da ilimin da suka koya ta hanyar yin amfani da shi wajen gudanar da ayyukansu. Sauran waɗanda suka maganta sun haɗa da wakilin Mai Martaba Sarkin Katsina kuma Ƙauran Katsina Alhaji Nuhu Abdulkadir, sai Abubakar Ahmad daga kamfanin dillancin labaru na ƙasa, sai kuma Hamisu Kabir na jaridar Daily Trust, gami da babban limamin masallacin Banu Kumasi Ustaz Samu Bakori da dai sauransu. A lokacin wannan taro, Dr. Sama'ila Balarabe daga sashen nazarin harkokin aikin jarida na Kwalejin Hassan Usman da ke nan Katsina ya gabatar da kasida mai taken "Kafar yada labaru a matsayin wani makami na yaƙi da ayyukan ta'addanci", a sa'ilin da Dr. Muktar Elkasim ya gabatar da tashi kasidar akan yadda ake amfani da kafar sadarwa ta zamani da kuma kafafen yada labaru ba yadda ya kamata ba a lokacin gabatar da rahotannin harkokin tsaro. Haka zalika, Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya ya gabatar da tashi kasidar akan kyakkyawar dangantaka a tsakanin kafafen yada labaru da kuma hukumomin tsaro a lokacin mulkin siyasa. Gabatar da takardar shaidar halarta ga waɗanda suka samu halartar wannan taro na ɗaya daga cikin abubuwan da suka wakana. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Muktar Yantaba.
Gwamna Aminu Bello Masari ya kaddamar da rarraba magunguna da sauran kayayyakin asibiti wanda gwamnatin jiha ta sayo. Magungunan da kayayyakin aikin na miliyoyin nerori za a rarraba su ne ga cibiyoyin kula da lafiya a faɗin jihar nan. Cikakken labarin zai zo muku a labaranmu na gaba. Mataimakin gwamnan jihar Katsina Alhaji Manir Yakubu ya yaba da gudunmuwar 'yan jarida wajen tabbatar da kudurin gwamnatin jiha na maido da abubuwa yadda suke.
Alhaji Mannir Yakubu ya bayyana haka a lokacin da ya karɓi shugabannin ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya reshen gidan talabijin na KTTV ƙarƙashin jagorancin uban ƙungiyar, sa'ilin da suka kai masa ziyara. Cikakken labarin zai zo muku a labaranmu na gaba. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa shirye take ta haɗa hannu da kowace irin ƙungiya da ke da rajin ci gaban jiha. Sakataren gwamnatin jiha Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa ya bayar da tabbacin a lokacin da ya karɓi mambobin ƙungiyar Contact and Mobilization Forum na ƙananan hukumomi 11 da ke nan Katsina. Wakilinmu Muhammad Rabi'u na ɗauke da cikakken rahoton.
Da yake magantawa, sakataren gwamnatin na jihar Katsina Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa ya bayyana jin daɗin sa a kan ziyarar, ya kuma sha alwashin gwamnatin jihar Katsina za ta ba da dukkanin goyon baya domin cimma ƙudurorin ƙungiyar. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa ya bayyana aikace-aikacen ƙungiyar a matsayin ci gaba, ya kuma yi kira gare su da su ɗore da hakan. Sakataren gwamnatin ya kuma danganta matsalar tsaro da ake fuskanta a faɗin jihar nan da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ya kuma yi kira da mambobin ƙungiyar da su ci gaba da wayar da kan matasa akan illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa ya kuma yi kira gare su da su ci gaba da neman ilimin addini da na zamani domin ciyar da jihar nan a gaba. Tun da farko, shugaban ƙungiyar na shiyar Katsina akan tuntuɓa da kuma wayar da kan al'umma akan aikace-aikacen gwamnati, Kwamrar Jamilu Abdulhamid, ya bayyana cewa ziyarar na da nufin neman taimako da haɗin kai ga sakataren na gwamnati domin ciyar da aikace-aikacen ƙungiyar a gaba. Kwamrar Jamilu Abdulhamid ya kuma maganta akan aikace-aikacen ƙungiyar da suka hada da tallafawa marasa galihu a cikin al'umma da kuma wayar da kan mutane akan shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnati. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Rabi'u Gafai.
Kusan mahalarta 6,000 ne aka yi ma rajista a shirin gasar masu fasaha da kirkire-kirkire wanda gwamnatin jiha ta shirya. Jami'in shirin Alhaji Faisal Jafaru Rafin Daɗi ne ya bayyana haka a lokacin ƙaddamarwa da kuma rarraba takardun da ake cikewa ga mahalartan a ƙaramar hukumar Daura. Wakilin Musulman Gambo Ƙofar Bayyana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Jami'in da ke kula da gudanar da shirin ya ce shirin na da manufar zakulo yara masu hazaƙa ba tare da la'akari da cewa ko sun yi ilimin zamani ba, domin a taimaka masu su kasance masu alfanu a cikin al'umma. Alhaji Faisal Jafar ya ce wannan shiri wani ɓangare ne na himmatuwar Gwamna Aminu Bello Masari wajen ƙarfafa matasa domin su kasance masu dogaro da kai. A sabili da haka sai ya buƙaci sarakunan gargajiya da shugabannin addini da sauran shugabannin al'umma da su tabbatar da cewa masu hazaƙa na asali ne aka zaɓo a dukkanin ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin masarautar Daura. Wata mamba ta kwamitin daga gidan talabijin na NTA, Hajiya Fatima Abbas Hassan, ta bayyana cewa mahalarta wannan gasa da za a yi ta nuna fasaha da kirkire-kirkire za su kasance ne a tsakanin masu shekaru 7 zuwa shekaru 40 da haihuwa. Hajiya Fatima Abbas Hassan ta ce an zaɓo ƙwararru domin ganin cewa an yi tantancewa ta musamman ga mahalartan da za shiga gasar bayan an yi rijistar su. Ta ce takardar nuna sha'awar shiga gasar da aka cike za a bayar da ita ne ga kwamitin a ranar 8 ga watan Fabrairu domin a ci gaba da tantance su. A madadin ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin masarautar Daura, shugaban mulki na ƙaramar hukumar Daura Alhaji Hussaini Umar Rafin Daɗi ya bayyana wannan shiri a matsayin hanya mafi dacewa ta taimakawa matasa masu hazaƙa domin su nuna baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masu domin ci gaban al'umma. Kazalika, magajin garin Daura ya yaba wa gwamnatin jiha dangane da wannan tsari, sannan ya bayar da tabbacin goyon baya da haɗin kan sarakunan gargajiya domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A halin da ake ciki kuma, kwamitin na zakulo matasa masu fasaha da hazaƙa da kirkire-kirkire ya kai ziyarar ban girma ga Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar. Mai Martaba Sarkin ya ce wannan tsari zai tafi kafaɗa da kafaɗa wajen ƙarfafa matasa domin su yi amfani da baiwar da Allah ya masu wajen bayar da gudunmawa ta ci gaba tattalin arziki da zamantakewar al'umma. Alhaji Umar Faruk Umar ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki a kan su bincika sako da lunguna na yankin domin ganin cewa an zaɓo waɗanda za su amfana.
Tun da farko, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan ilimi mai zurfi, Malam Bashir Usman Ruwan Godiya, da shugaban da ke kula da shirin na gasar masu hazaƙa da ƙirƙire-ƙirƙire na Katsina, Alhaji Faisal Jafaru, sun shaida mai martaba sarkin cewa ziyarar na da manufar neman haɗin kai da goyon baya nasa a matsayinsa na uban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Gambo Ƙofar Bai.
Alhaji Nuruddin Yusuf, sa'ilin da yake musu murna akan samun nasarar ajiye aikinsu, ya yi kira a gare su da su ɗore da kyawawan halayen da suka nuna a lokacin da suke aiki a duk inda suka samu kansu. Ya yi kira ga sauran ma'aikata da su yi koyi da ma'aikatan da suka ajiye aikin ta hanyar zuwa aiki kowane lokaci, su kuma zama masu gaskiya wajen gudanar da aikinsu. A nashi jawabin, jami'in kula da ingancin ilimi na yankin, Alhaji Siraja Ali, ya yaba ma hukumar ilimi akan karrama ma'aikatan da suka ajiye aiki. A madadin waɗanda aka karrama, Alhaji Mani Ɗanladi ya nuna godiya akan karrama su da aka yi, sannan ya yi addu'ar samun nasarar ajiye aiki ga sauran ma'aikata. Gwamna Aminu Bello Masari ya yi ta'aziyya ga kwamishinan matasa da jin daɗin al'umma, Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami, akan rasuwar mahaifiyarsa, Hajiya Adama Ali. Gwamnan ya kai ziyarar ta'aziyyar ne tare da mataimakinsa, Alhaji Manir Yakubu, da sauran jami'an gwamnati. A lokacin da ya iso gidansu kwamishinan da ke unguwar Rahamawa, Gwamna Aminu Bello Masari da tawagar shi sun samu tarba daga kwamishinan, Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami, da kuma 'yan uwansa. An gabatar da addu'o'in nema ma mamaciyar gafara da kuma iyalan na su jure rashin da suka yi. Gwamna Aminu Bello Masari ya kuma yi addu'ar Allah ya gafarta ma mamaciyar, ya kuma yafe mata kurakuranta, ya yi mata sakayya da aljannar Firdausi. Hajiya Adama ta rasu bayan ta yi fama da rashin lafiya. Daga cikin 'ya'yanta akwai kwamishinan matasa da jin daɗin jama'a, Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami. Masu kallon mu, da wannan rahoto mu kawo ƙarshen labaran a halin yanzu. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
Salamu alaika Alhaji Sani Bacha, ɗan tsaya zuwa. Ina ne za ka je tafiyar nan naga kana ta sauri ne? Labarin zuci.
Kamfanin nan, kamfanin da ya zarce dukkan saura gun sauƙi da albarka.
Alamun ci gaba yakan fara ne daga ɗaukan matakan ƙwarai. Al-Musik Ventures, kamfanin sauƙi da rangwame na Alhaji Musa Ibrahim Captain. Muna muku albishir da cewa mun tanadar muku da kayayyakin masarufi iri daban-daban don masu buƙatar saye kaɗan ko sari, waɗanda suka hada da shinkafa irin tamu gida mai suna Jamila da ta kamfanin Aldusa. Muna da fulawa iri daban-daban, sukari na buhunna, gishiri, saman bita, Indomie, taliya da makaroni namu na gida. Al-Musik Ventures na sayar da nau'in dunkulen Maggi kala-kala, madara da sauran kayan shayi, complex, biskit na kwali, lemunan sha na roba da na kwali, sabulan wanki da na wanka masu kamshi da kwantar da zuciya. Almusik Ventures mun tanadar muku da wurin aje ababen hawa wadatacce gami da matakan tsaro na musamman. Almusik Ventures na godiya ta musamman ga ɗaukacin jama'a da suka zo wurin mu don sayan kaya da masu saida musu. Allah ya bar zumunci, amin. Kada ku manta, Almusik Ventures muna nan a sabon wurin mu na aje kayayyaki, wato warehouse. Idan kun shawo bayan gidan man ɗan Tukura, tsohuwar 'yan katako, akan hanyar ku ta zuwa Kobran Ɗorowa. Almusik Ventures muna maraba da kowa da kowa, sai kun zo.
Don dai haka ne Bacha, wannan tafiya da ni za a yi. Sai na je Almusik ni ma na siyo kayan abincin mu.
Sauki da rahusa sai a
Greenhouse Katsina, cibiyar kasuwanci mai tafiya daidai da zamani. An kawo atamfofi manya da ƙanana, ga lesussuka da material material, akwai kuma shadda trouser, ga ɓangaren jukkuna da takalma na mata da na maza, akwatunan trolley, kayan yara 'yan kanti, takalman mata manya da ƙanana, akwai kuma dogayen riguna na mata 'yan kwalisa, akwai shagon waya salula da kayanta, nau'in wayoyin Android da masu malatsai na zamani, ga kuma ɓangaren kayan ɗinki, sayan ɗaya ko sari, nau'in zanurruka da zub-zub, Akwai kuma zaren ulu don mata masu aikin saƙa. Mu leƙa ɓangaren kayan kicin, za ku ga kuloli da plate-plate da duk wani nau'in kayan kicin ana saidawa. Akwai ɓangaren awarwaro, 'yan kunne da sarƙa, ga kuma ɓangaren kayan ƙamshi nau'i kala-kala. Greenhouse Katsina sun kuma kawo kayan electronics. Za ku samu manya da ƙananan fridge-fridge, ga kuma TV TV, plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB daura da tsohuwar Information daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
Silicon Heights International College makaranta ce da ta dace da fasahar zamani domin tsarin ilimi matakan naziri, firamare da kuma sakandare. Silicon Heights International College cibiya ce ta ingantaccen ilimi, tana samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, na da ƙwararrun malamai da kuma kayan koyarwa na zamani domin koyar da yara karatu ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, ta yadda za su zama gagara badau a wannan fanni. Sashen naziri da firamare ba za su riƙa amfani da allunan nan na zamani, smart boards ba, sai dai za su riƙa samun horo ne da na'ura mai ƙwaƙwalwa har sai sun shiga sakandare. Kowane ɗalibin sakandare za a ba shi na'ura mai ƙwaƙwalwa ta hannu, wato tab. Akwai kuma ɗakin gwaje-gwaje domin samun ingantaccen ilimin kimiyya. Ana sayar da fom na shiga matakan aji 1 zuwa 3 na naziri, da aji 1 zuwa 3 na firamare, da kuma aji 1 zuwa 3 na ƙaramar sakandare a harabar makarantar da ke lamba 1 titin Turaki Sani Stores, Commercial Layout, Gidan Dawa, Katsina. Ku kawo 'ya'yanku Silicon Heights International College domin samun ingantacce ingantaccen ilimi. A tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
08036372567 ko 09053959983 ko 08035888483 ko kuma adireshinmu na yanar gizo kamar haka: https://www.siliconhide.school.ng ko kuma adireshinmu na imel at email info@siliconhide.school.ng. Iyaye masu buƙatar yin rijista, kuna iya rijista a shafin yanar gizo a adireshin da muka bayar.
You are watching KTTV, Katsina State Television.
Bismillahi Allah wa alhamdulillah. Jaririn nasara mai wuyan bako, irin Allah suka maza noma. Sai Allah ta ka take. Don ko ba kurma da daɗe balle ajiya. Wallahi yanzu muka ci, muka waɗi, ai muka zaga duniya. Muna gane ɗiya maza da mata na kwai za ka yi. Bismillah mu kawo baki aiki. Za mu je dan Malam Habu da Malam Musa. Wace cikin tsaya sai Musa kushi mai kyawun shiri uba su Jamila.
Allah mai kowa mai ni, ya zal jalali na roƙe ka, Allah ka hishe mu, ya amin.
Amin dan Malam Habu da Malam Musa.
Allah mai kowa mai ni, ya zal jalali na roƙe ka, Allah ka hishe mu kunyar taro.
Amin, amin, amin.
‘Ya'yana ku riƙa mana aiki. Domin aiki ya san mai shi.
Dole.
Da haka na hi ƙaunar ku ja man ganga, je man sannu.
Aiki sai mai shi.
Yawwa.
Aiki sai an saba.
Gwauran giwa mai ban mamaki ba are Audu na gode ma.
Allah ya
Ma da Audu ka kyauta min. Sannu ɗan laboji kan gawo. Sannu ɗan laboji kan gawo. Maji ba are Abdullahi. Idan ka ji tambari sai sarki, talaka sai a kaɗa mashi ganga. In ya sala gona zai koma ya farma kunku ya kama burgu.
Dama haka Allah aje shi. Yadda illa ma da yadda bin na gaba Allah.
Idan ka ji tambari sai sarki, talaka gunduwa.
Sarki Shabara, da hanyar da aikin ritaya, na isa mai aikin na isa. Duk wanda a cikin garin Otobo.
Eh? Gaishe ku. Ta, ta.
Kamar da ni a gashi cikin Kabawa zanne. Illa ce ne gashi cikin Kabawa zanne.
Uban zagi sarki duk na Gotomo, da inda za ka kaka sake tafi da shirin gaba.
Gwanki shabara, duk na kotomo, mazan jiran gaba duko.
Dukko mai abin bugun wani dukko.
Yawa, gaishe ku. Ai in ban da duk mai Katsina shi ɗaya babba, da kaga duk ƙarami ne banda na kotomo, inda duk ya zauna duk yake tsoro. Gwanki shabara, duk na kotomo. Babban mutum na aida baban hawa. Babban mutum na aida baban sadi, yadda kai ka kyauta tunda kana so na Allah ya yi malin kai. Na gode sosai duk wani kotomo mazan jiran shiya.